Kai, kai, ya ne?
Bako ne.
Bako? Daga ina?
Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila.
Fanshekara.
Eh.
In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo. Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, to in kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka.
Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's I need tea time, nobody can challenge this.
Let us start from where do we stop last time, okay? Simplicity.
Tafiyar wani tashin wani, rushewar wani ɗakawar wani ci.
1977, Alhaji. Ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da ba sauran Ingila baki da baki. Wanda ɗaki ta ne ya mutu a wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki da ita.
The reason why we are here.
Hello, MTN and Glo.
Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan, wataƙil babban tana gab da zuwa.
Ya ishe ni.
Wani wani baba.
Baba. Kai ne haka? Ni ne. Kai da diya mu da kuɗi. Dole kai ne babba.
Ah, kai ne babba.
Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita.
Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken Kwana da Wuni.
Daga ina?
Na raka wani aljani kai niƙa ne bangon duniya.
To.
Kwana da Wuni.
Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi.
A'a, banda.
Kwana da Wuni.
Tashi zaki ki bani guri. Ni zaki gurin gurin.
Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taɓa shi.
Kwana da Wuni. Tsubbu cikin mugun makirci ya wadata cikin taskar Allah. Baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da Wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment.
Ina kuma za ka da jaka?
Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya, ga wasu kuɗi zai bani ma'udai, zakka ce ya fitar.
Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki? A zahiri ya tashi ya karɓi abin?
Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri Laure. Yo, in dai haka ne ku a ƙauyen nan muna asara da yawa. Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a talauce, to shi ya jawo.
Amma da ni buri boko kenan, to wallahi tallahi ba zai yi.
Kwana da Wuni, labari shiryawa shir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da Wuni, ba da umarni Ahmad E. Ɗorayi.
Ko da tsiya tsiya ni na san yadda zan yi in je in samu abin da nake so.
Kwana da Wuni.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce. Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba.
Shi ne ke ƙeta baiwar Allah, wa zai gane ta? Haka insan kowanmu duka mun bambanta. Ya mace wannan kyautar Allah ce.
Kai Nazifi!
Na?
Taso, taso ka zo kai bakwa.
Ya san mai tarbiyya ce.
Zo mu je.
Ya mace yaya ce kuma kanwa ce. Ya mace mun san lallai ummi ce.
Ka tabbatar ko kuma ka bani amsa, wai yan nan ƴarka ce ko shegiya ce? Yaya, ina ta maka kau da kai. So nake in samu nutsuwa a cikin zuciyata yaya, shi sa nake tambaya ka menene gaskiyar magana.
Ai wace magana zaki zo ki dinga min irin wannan magana? A nan zaki zo ki min irin wannan magana? Idan zaki abin da zaki kawai ki, wace irin magana kike min irin wannan?
Bilkisu matarka ce ta zo min da wata magana akan yarinyar ta, ka gane? Irin maganganun dai ga sunan na fuskanci dai tana son ta yi wata magana wacce ban gane ba, shi sa ce bari gara in fara zuwa gunka in ji menene.
Me Bilkisun ta ce miki?
Ni dai abin da ta ce min, ta ce min tana son ta je kotu a kawo sammaci a sa hannu lallai yan nan taka ce. Ni kuma sai na shiga tunani, anya ko babu wani abu a ƙasa da Bilkisu take ɓoyewa, tana da gaskiya kuwa?
Ni Bilkisu ce za ta kai kotu?
To abin da ta gaya.
To billahi azimu ki gaya mata idan ta yi attempt din wannan wallahi sai na sake ta. Ba wani amfani a kaina ne aka fara kyamar ya mace, dole ne sai na so ya mace? Dole sai na so ya mace, a kaina aka fara kyamar ya mace. Wallahi ki gaya mata idan ta yi attempt wallahi tallahi sai na sake ta.
Yaya, ni dai abin da nake so in sani, menene gaskiyar magana dan Allah da Annabi ka gaya min menene?
Zaki abin da na ce ki ko ba zaki ba? Ki kawai abin da na ce ne, kin tsaya ki ne mun wasu tam. Yalla bai da Allah mai da ni.
Lokacin ka bai ma akwai maganganu.
Hajiya, kin san waɗannan halin da ake ciki sai haƙuri, ba sa buƙatar tashin hankali, ana ba su kulawa ne yadda ya kamata hankalin su ya kwanta. Duk mutumin da yake cikin gidan nan ba a son ya zama yana da hankali.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba. Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta shi ne ke ƙeta. Baiwar Allah wa zai gane ta? Haka insan kowanmu duka mun bambanta. Ya mace wannan kyautar Allah ce, kowa ya san mai tarbiyya ce. Ya mace yaya ce kuma kanwa ce. Ya mace mun
Anti, na duba kicin ban ga Lipton ba, ina so breakfast.
Breakfast kamar yaya? Wai ba za ki je makaranta ba ne at this time?
Na faɗa miki fa mun je hutun mid semester break ne shi yasa.
Mid semester break kamar yaya? Tun fa last week rabonki da zuwa makaranta, kwana nawa ne ake mid semester break din?
Haba anti, wai me yasa kullum ke ɗauka ina miki ƙarya ne? Wallahi ni ba ƙarya nake miki ba. Karatun nan fa ni nake son shi kuma nake zuwa. Kuma kin san ƙwaƙwalwa na dai yana ɗaukan karatun nan.
Yi min shiru. Ba a hakan kika je kika ɗauko ciki ba? Kika kawo mana abin kunya zuwa cikin gidan nan? Ba laifinki ba ne, ai na so da anti ta bar ni na san wanda ya miki cikin nan, da kin gane kuranki wallahi.
Dan Allah anti, me yasa ke abu baya wucewa a gurin ki ne? Dan Allah ki riƙa bari abu in ya faru kawai ya wuce mana. Insha Allah fa ba zan ƙara ba, na gaya miki.
Bar nan munafuka. To bari in gaya miki, daga yau babu inda za ki riƙa zuwa gidan nan, daga makaranta sai cikin gidan nan.
Anti, Yanzu dai ina Lipton ɗin ki, yunwa nake ji da.
Get out, my friend.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce.
Lafiya kika shigo min gida haka ta Hauwa'u?
Ke! Ba na ciki da rainin hankali, kin ji ko? Ki kama kanki, kin ji ko? Ina fata kin fahimci me nake nufi, kin ji ko?
Kin je gurinsa ya sauya miki tunani kenan? Daman Nazifi ba zai taɓa gaya miki abin da zaki ji daɗi ba.
Ke Bilkisu, yi min shiru, kin ji ko? Munafuka. Dama kin san abin da kika yi, shi sa gaba ɗaya kika sauya min yayana ya zama haka, ya lalace gaba ɗaya, ya gigice. Bilkisu!
Hauwa, kake amfani da maganar Nazifi. Na tabbata wallahi bai faɗa miki gaskiya.
Ƙarya kike wallahi. Ba zan sake zama da wannan shege yarinya a cikin gidan nan ba wallahi, sai kin fitar da ita.
Wallahi Hauwa, tun da nake ban taɓa keɓewa da wani ɗa namiji a matsayin lalata ba. Shi kanshi Nazifi ya san Esther ce, kuma mahaifiyarsa ma ta san Esther ce.
Ok, shi yasa kika ce za ki kai kotu ki karɓo takarda don a tilasta masa isa ka hannu ya amince da wannan shege yarinyar taki? Eh? Don ki ƙara saka shi a cikin sabuwar wata masifar? Ita yake son ki saka shi? To ƙarya ki taci ƙarya Bilkisu. Wallahi an yi walƙiya an ganki. Ba zan sake zama da wannan shege yarinya a cikin gidan nan ba wallahi, kuma ni da ke mun sa ƙafa wando ɗaya da ke wallahi, mu zuba mu gani. Ba ke ba shan ruwa ta daɗi a gidan nan, matsawar ina raya a cikin gidan nan wallahi.
Allah ka tausaya mu. Allah kana gani ban yi komai ba. Allah kada ka taɓa muzanta ni a cikin al'umma. Allah ka tausaya min Allah.
Ni kuma ya faɗa min komai. Kuma wallahi kin bani mamaki Bilkisu, wallahi tallahi. A fuskar ki kin nuna ba wani abu in gaya miki, amma ƙarƙashin zuciyarki mugun abin da kika ɓoye yana can kin danne shi. To bari ki jin gaya miki, wallahi wallahi sai na fasa kwai. Kwan ma bara gurbi wanda duniya za ta ɗau wari sai asirin ki ya tono.
Amma kin bani mamaki.
Mamaki yanzu kika fara ganin sa tsakanin da ke ni da ke a cikin gidan mun sa kafan wando ɗaya wallahi, ba ɗan kafa ba ke ba shan ruwa da ke da wannan alakwankwan ɗin da kika kawo mana.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce.
Allahumma ajini fi masibati. Allah ka tausaya. Allah kana gani ban yi komai ba. Allah ka tausaya min. Allah kada ka taɓa tozarta ni a idan al'umma Allah.
Hello?
Yusra, ina yayi Ahmad? Wayarsa ba ta shiga.
Yana ciki bacci yake yi.
Akwai matsala mai ƙarfi. Komai ya lalace. Hawwa'u ta je gurin Nazifi. Ya ce mata ba yarsa ba ce. Ta dawo sai ci min mutunci take yi.
To bari kin ga ina zuwa, zan kira ki yanzu.
Kin ga, ki bari ni zan zo idan babu damuwa. Na shiga uku. Mene wa Nazifi da na cancanci wannan ya abu? Mene masa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hello? Ba ke magana, sorry ban gane ba. Amina, dama kina nan? Wallahi ina ta neman nambar ki ban samu ba ne. To don Allah ki zo gida, dama ina cikin damuwa ina neman ki. Ina gida. To shikenan, sai kin zo.
Wai, Yusra, kina ganin anya ba zuwa ko ya kamata mu yi gidan su Bilkisu ba?
Kai ma banda amma kai ya zai mu ɗauki kafa mu tafi gidansu yanzu. Ka kira ta a waya tunda ka ji me za ta faɗa maka, tunda ta ce matsala suka samu da Hawwa'u.
Wallahi tausaya mata nake yi. Bilkisu tana shiga cikin matsaloli kuma na kasa fitar da ita daga ciki.
Kaga yanzu dai ka fara kiranta mu ji menene.
Hello Bilkisu.
Ga kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki. Yawwa, babu abin da zai gagara, in Allah da komai zai wuce. Ok, kina ganin zaki iya zama a gidan ba damuwa? Kar ki damu, ki kwantar da hankalin kin ji? Zan kira ki da zarar mun gama shawara, zan je mu shawara da Yusra. Kinga, ki kwantar da hankalinki, ki yi iya bakin gwargwadon ki wajen ganin baki samu matsala da ita ba. Saboda ba kowace matsala fa za ki tsaya ki ce sai kin jira mun tallafa miki ba. Ki yi ƙoƙari iyayenki wurin ganin kin fara magance matsalar da kanki ma. Akwai gagarumin matsala. Bilkisu idan bata yi da gaske ba, za ta shiga matsalar da bata taɓa shiga irin ta ba.
Haji ba, shi yasa tun farko na ce maka mu kai maganin nan kotu ta yadda komai zai tafi daidai.
Banda abin Yusra, ba daga zuwa kotun ba ne ba wannan matsalar da ta faru ba. To ni ina ganin kawai mu dakata mu ga fitowar shi Nazifin. Idan hakan ta fito daga bakinsa kin ga sai a san me za a yi.
Idan kuma ya canza magana fa?
To wannan da yake kika san me za a yi, saboda ke ce mabociyar hukunci. Yusra, ba na so ki bar ni in yanke hukunci da kaina, domin na san fushi kika yi.
To ba dole na fushi ba? Yarinya tana cikin wani hali amma kai kana gani? Duk abin da aka zo maka da shi gabaki ɗaya kai jan kafa kake akan kes ɗin nan. Kuma abin da bai taka kara ya karya ba, abin da bai fi ƙarfin ka ba.
Ki haƙuri, faɗi yadda za a yi.
Kaga, shikenan kawai kai yanda kake so, ni ban san yanda za a yi ba.
Ki haƙuri mana, Yusra, kin san halinku na mata. Kin san yanzu misali tana ganin mun nuna kiyaran ɗinmu a kanta, so za ta iya zuwa mata kashe auren. Amma ko yanzu idan ta ga mun mata kunnen uwar shegu ba mu damu, kamar ba mu damu ba. So ina ganin za ta tsaya tsayin daka ganin ta gyara aurenta.
Kaga, ni fa duk wannan abin da kake gani ke maka matsoron Nazifin nan kake ji. Ka je ka same shi mana.
Ba komai. Za mu je.
Ya dai fi.
Kaman gaske. Gaki kamar mutuniyar arziki. Ke kin ɗauka cewa kin yaudare mu? To ba mu ka yaudara ba wallahi, kan kika yaudara domin halin ki bai yi kyau ba wallahi tallahi. Kin ji tubur, kin ji kunya, kin yi asara wallahi.
Ke Hauwa, ki daina kirana da sunan fasika. Saboda haka ban taɓa yin fasikanci ba, idan ba haka ba wallahi ranki zai ɓaci.
Hey! Ya! Bilkisu, har kina da bakin magana? Me za ki ce? To bari ki jan gaya miki, bakin da ya faɗi wace ce ke ba zai ƙarya ba, domin da kanki ke kin faɗa kuma kika amince. Kin ga kuwa dole a kira ki da suna. Ashi ba ma fasika ba. Kin zo za ki lalata mana zuri'a. To mun san kurman san kurkurkur, barki jin ga miki an yi dare gari ya waye idan ya buɗe akan ki Bilki.
Allah sarki duniya. Ani ban taɓa shiga irin wannan halin ba. Ni tsarkakakkiya ce, ba irin ku ba. A danginku ne aka samu namiji ya ma 'yan mata ciki ba a irga ba. Wannan wani irin dangi ne? Masu son kansu, maciya amana. Kafin ki ci mutuncin wani, ya kamata ki duba jikinku abin da yake tattare da ku kafin ku zagi wani.
Ke! Bilkisu, shiga hankalinki, na fi ƙarfin ki muzanta ni wallahi tallahi da ke da wannan yarinyar taki, wannan mara asalin sai na san yadda zan yi da ku wallahi. Wannan yarinyar zan yi maganin ta a cikin gidan nan.
Ita ce kwa mai asali, duk da mahaifinta ya yi mata butulci saboda akan abubuwan da ya aikata ya lalata 'ya'yan wasu shi ya sa. Amma ki sani Hauwa, ni ce mai asali kuma kin san daga wani gida na fito.
Me ke nufi? Kina nufin ba ni da asali kenan?
Wa ya sani? A gurin ku da Allah ya haramta abu amma ku kuna halattawa?
Ƙarya kike wallahi. Muna da asali in ga miki, sai dai in ke ce baki da asali.
Ni ko nake da asali tunda har mahaifiyarki ta dage sai da Nazifi ya aure ni.
Asiri kuka mata! Asiri kuka mata.
An gama yawon ɗiɗi ɗiɗi ɗiɗa ɗiɗa. Asiri ne ita ma umma. Allah ya ji kanta da rahama.
Asiri ban ma san shi ba, ban ma sanya ake yi ba.
In san kurmin san kurkurku wallahi. Asiri ya tono ya.
Amira.
Na'am yaya.
Ke kanwata ce kuma jini na ce, yar uwata ce ki. Ko tsaga jini na akai za a ga jini na a jikinki, za a ga jini na a jikinki. Abin da nake so mu kalla ko kuma mu hankalta, mu mai da hankalinmu kan samarwa da iyayenmu farin ciki. Amma a yanzu idan zaki lura, zaki ga gaba ɗaya ba ma tunanin ya za mu samarwa da iyayenmu farin cikinsu.
Gaskiya ne yaya. Ba kai kai musu laifi ba, ni ce na yi musu laifi. Kuma a yanzu haka Abba yana ƙoƙarin bani notice. A koda yaushe zai iya korata a cikin gidan nan. Ni kuma ba zan so ya kore ni ba saboda albarkacin wannan yarinya. Na biye wa sharrin Nazifi da kuma soyayyar shi. Shaiɗan ya kaɗa min ganga a kunne na.
Ki kwantar da hankalinki Amira. Ki tuna ke musulma ce, kuma a cikin imanin da kika yi na addinin musulunci sai kin yarda da kaddara da mai kyau da mara kyau. Ba fa ke kaɗai ba ce ƴa macen da Allah ya taɓa jarabta da yin cikin shege, kuma ba a nan gidan aka fara ba. Gidaje da yawa, mata da yawa sun haɗu da irin wannan matsalar. Amma me aka yi? Haƙuri, jarabta ce, ƙaddara ce Allah ya rubuta a cikin rayuwarki da wannan. Don haka ni ina so ki kwantar da hankalinki, ki nitsar da zuciyarki, ki bar komai a hannuna. In dai magana ce ta kan Abba, insha Allah duk yanda zan yi in ga mun shawo kan wannan matsalar zan yi ta. Ki kwantar da hankalinki, ki daina saka damuwa.
Gaskiya ne yaya. Kar ka sa na saki jiki da kai. Ka san lamarin Abba. Yana da taurin kai da kafiya akan abin da yake so.
Haka ne Amira. Amma abin da nake so ki gane, ni dan uwanki ne. Ba zan taɓa gudun ki ba duk rintsi duk wahala. Ki sa a ranki wannan. Zan zame miki garkuwa a cikin gidan nan, ba wani abu da zai iya cutar da ki.
Wa alaikum salam. Amina.
Baƙi kika kenan.
Ni wallahi yayi hawaye na ne.
Sannan ku da zuwa. An samu wata mani lafiya a cikin.
Ya aka kika shiga damuwa ban sani ba sai yanzu.
Amina, ban san me zai je zo ba idan har Abba ya kore ni. Ban san ina zan tafi ba.
Komai daga Allah yake zuwa ƙawata, ki bar wa Allah komai, shi zai shiga lamarinki.
Haba Amina, ya zan yi masa laifi kuma na zuba masa ido? Dole ne in tashi in tsaya in san matakin da ya kamata a ce in ɗauka da kaina.
Kar ki sake cewa haka ƙawata, shi Ubangiji ba azzalumin bawansa ba ne ba fa. Zai falala miki komai, zai kawo miki komai da sauƙi insha Allah, ki bar masa komai a hannunsa. Kin ji?
Na yi nadama abin da na aikata. Ina cikin matuƙar da na sani. Na riga na biye wa saurayin da ba so na yake ba. A yanzu haka baya tare da ni. Bayan ya samu cikon burinsa ya rabu da ni. Ba sai ya zan yi da rayuwata ba.
Kin ga, shi wanda ya miki cikin me ya ce ba zai karɓi yarinyar ba ne ko yaya?
Idan ma ya ce yana son ta, ai ni ba zan ba shi ba.
To ni ka Amira, kin fi so ki zanna ne da yarinya a hannunki? Gwara ki kai ta gidan ubanta. Ta je can, gwara shi namiji ne ko ya shegu 10 gare sa. Zai samu matan da zai aure ke fa. Zai yi wuya gaskiya.
Ni wallahi gara na zauna ban yi aure ba na kula da ƴata. Tunda ita kaɗai Allah ya bani.
Amira, wai dama kin kira mu ne ba don mu baki shawara ba, kin kira mu ne dama kin riga kin yanke hukunci da kanki, sai mu tashi mu tafi.
Idan har kuka tafi kuka bar wa zai ɗaura ni? Gwara ki zauna tare da ni ƙawata, zan iya samun farin ciki ko da ƙalilan ne daga wajenki. Dan baki san wane ne Abba na ba, shi yasa kike tunanin na yi fushi da shi. Amma ku zauna zan faɗa muku waye shi.
Bana buƙatar sanin ko waye shi tunda kin yanke shawarar ki shikenan.
Ko ke kika ji, iya hukuncin da zaki yanke.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce,